Bibiya ta ake yi, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin bibiya ta ake, littafi na huɗu, yayin da a littafi na uku muka dakata daidai inda turustai na ganin waɗannan mutane masu bibiyar ta sun yi fakin motarsu. Wata zuciya ce ta tunkaro ta, yau ko kashe ta za su yi, sai ta tunkare su da zancen. Cikin ƙarfin zuciya ta tunkare su, gabanta sai faɗuwa yake. Cikin wani irin mamaki mutanen suke kallon ta, ganin su take tunkarowa. A wurin muka dakata. To, Allah ya bani iko na dawo, to mu ci gaba kai tsaye. Cikin mamaki suka tsaya kallon ta na ganin su ɗin ba take nufowa bata canja ba. Har ta kai tsakiyar titi wani mummunan tsoro ya dira a zuciyarta. Juyawa ta yi da sauri da niyyar komawa. Tsayuwa suka yi suna kallon ta, su kansu sun san ta yi ƙoƙari. Shekara da shekaru suna bibiyar ta, kuma sun daɗe da gane cewa ta fahimci ana binta, amma ko sau ɗaya bata taɓa tunkarar su ba. Sun sani tabbas yau so take yi ta san ko su waye. Wata zuciya ce ta ƙara tunzura ta. Shin ke haka zaki zauna ana bibiyar rayuwarki baki san ko su waye ba, ko dalilin bibiyar ki ba da suke yi? Ya kamata ki sani. Wata zuciya tana ƙara tunzura ta. Haba, ki je mana, kar ki ji tsoro. Ƙara juyowa ta ta nufo su. A lokacin zuciyarsa sai ɗarɗar take yi. Ganin yadda su ma suka zuba mata idanuwa ne ya sa ta tsaya ba cak. A lokacin wani mai mashin ya karyo kwana, kasancewar anguwar ba mai jama'a ba ne ya sa abun hawa ba su cika wucewa ta layin ba. Irin 'yan iskan yara masu ji da tashin girma ne, wanda suna kallon kowa suke, babu mai iya ɗaukan mataki a kansu, don suna kallon iyayensu suna da kuɗi. Ganin ta tsaya tsakiyar titin da ke GRA na road, GRA Kano Road, ya sa ya ƙara ƙarfin gudun power bike ɗin, don a ganin sa rainin hankali ne ta tsaya a tsakiyar titi. Kan ta nufa gadan-gadan da mugun nufi kamar mai shirin tashi sama. Gani kawai ta yi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ya buɗe motar ya nufo ta gadan-gadan cikin sauri. Wani irin razana ta yi ganin sa ya nufo ta, gashi ta kasa motsawa ko nan da can. Gani ta yana motsa, yana matsa kusa da ita, ya ɗaga kafan shi kamar mai shirin yin naushi. Hannuwa guda biyu ta kare kanta tana jiran saukan naushi kawai. Rufe idanta ta yi rub, jin shiru ya sa ta buɗe idanuwanta. Buɗe su yayi daidai da lokacin da ya sa kafa ya naushi mai mashin ɗin da ya zo dab da ita da niyyar kaɗe ta. Iye! Cikin razana ta razana wani kalan kuka, ganin mai mashin ɗin da yake shirin kaɗe ta ya faɗi gefe. Wani irin bugawa yayi, buguwa mai ƙarfi yayi, ganin hakan yayi sanadiyar da ya sa ta kwala wani razanannen ihu. Sosai ta razana ganin mutumin ko motsi baya yi, alaman ya bugu da yawa. Juyawa ta yi a fusace wajen wannan mutumin, cikin tsiwa ta fara magana. Ai ba shi ya kamata ka kashe ba, ni za ka kashe, dan ba shi ne wanda kuka yi tsawon shekaru kuna bibiya kuna neman hallakawa ba. Cikin kuka ta ce, me ne muku? Me ne muku ne kam? Ba za ku bar ni na yi rayuwata ni kaɗai ba. Wai ko suwaye ne ma? Ban san ku ba, kuna bibiyar rayuwata, me na tare muku? Ganin yayi shiru yana kallonta ne yasa ta ce, au, na gane, don ku ba kowa ba ne face azzalumai masu mai da rayuwar mutum kamar ta dabba. Me haka ka tsaya kana kallo na? Ka kashe ni mana, ta faɗa cikin ƙaraji, cikin nuna girmamawa ga wanda ake yi wa magana da ladabi, kamar wanda yake wajen wanda ya girme shi ya fara magana. Ki haƙuri ma, haƙƙinmu ne kare lafiyarki iya tsawon lokutan da aka ɗauka mana. Duk wani amsoshin tambayanki ki ajiye su, kina gab da samun amsoshinsu, don lokaci ƙalilan ne ya rage. Tabbas na san kina da tarin tambayoyi, amma ki ajiye su, saura kiris mutumin da zai amsa miki yana tafe. Ina so ki sa a ganinsa mu ne muke ƙarƙashin tsaronki, mu ne wanda aka wakilta domin tsaronki. Nan da ba da jima ba za ki ji amsoshin tambayarki. Yana faɗin haka ya juya zuwa ɗaya, har lokacin tana tsaye ko motsa ba ta yi ba, sai maganganunsa ne suka mata yawo a kwakwalwar kanta. Magana suke amma bata san me suke cewa ba. Ta ga ya tsaye da a daidaita ya nufo ta. Alama ya mata da ta shiga, babu musu ta shiga, tana kallo ya wajen ya ma wannan kwatancin, ita kuma mai adaidaita ya ja suka nufi ɗaya ya biyo bayanta. Suna isa ta cire 500, ko jiran canji ba ta yi ba, ta shiga gida da sauri sauri, gudu gudu, ko sallama ba ta yi ba, ta buɗe ƙofar da ke jikin gate ɗin ta wuce ciki. Dare ɗakin mama ta wuce. Hamida ta samu zaune, ta faɗa jikinta ta fashe da wani kuka. Cikin kiɗima take tambayar ta me yake faruwa. Bata iya bata amsa ba sanda ta yi kukanta mai isar ta, sai bayan.
Ta fara ajiyar zuciya Hamida take mata bayani. Da ƙyar ta ɗauko ta dafa mata duk abin da ya faru ta faɗa mata. Cikin sigir lallashi ta ce, ki haƙuri, na tabbata ba masu cutarwa ba ne kamar yadda suka faɗa, amma ki ƙara kiyayewa, kin ji? Dan ban ji daɗin tunkarar su da kika yi ba. Ke kanki kin san mahaƙurci mawadaci ne. Tunda sun ce lokaci kalilan ya rage, mu ci gaba da addu'a har tsawon lokacin. Sau da yawa nakan ji a jikina tabbas ba masu cutarwa ba ne, yasa hankali na ya kwanta. Ki haƙuri, kin ji? Kar ki damu, insha Allahu komai lokaci ne. Haka ta yi ta lallashinta har ta yi shiru. Kuma ki canza mood ɗinki, kar mama ta fahimta, kin ji? Juyawa ta yi da niyyar ɗaukan jakarta don nuna wa Hamida tsarabar da anti ta ba mata a bata. Karab idanuwanta ya sauka akan mama, wanda da alamu ta daɗe a wajen, kallon tuhuma take bin su da shi. Lokaci ɗaya idanuwan su yayi zuru-zuru, alamun rashin gaskiya ya bayyana tattare da su. Shigowa ta yi ta zauna ta fuskance su. Me kuke zance ne a kai? Ta tambaye su. Mutsu-mutsu suka fara, alamun ba sa son faɗin abin da ake tambaye su. Shiru suka yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, ba da ku nake ba ne? Ba za ku min bayani ba? Mama, daga Najib ne. Nan ta kwashe dukan yadda suka yi da shi ta faɗa musu. Shiru mama ta yi, sannan ta ce, Allah ya kyauta, mu ci gaba da addu'a. Tabbas wannan jarabawa ce ta Ubangiji, Allah ya ba mu ikon cinye ta. Su duka suka amsa da amin, har ni nan sun da na amsa. Sannan mama ta tashi ta fita. Bayan ta fita ne ta juyo ta kalli ƙofar ɗakin. Ba wai bata yadda da abin da ta faɗa ba, amma tana da tabbacin ba zancen da suke ba kenan, sun dai canja mata ne. Hasali ma tun shigowarta ta biyo ta, ganin ta shigo a hargitse ne, ko lura da ita da take zaune a falo bata yi ba. Hakan ne yasa ta biyo ta don jin me ya faru. Zancen da ta ji ne ya ɗau hankalinta, yasa ta ki shiga. Ta ɗaura aniyar ba za ta gwada mata ta ji ba, amma za ta tsananta addu'a kan Allah ya kare mata ɗiyarta daga kowane irin sharri. Ganin mama ta fita yasa ta sauke ajiyar zuciya. Hamida ne ta kalle ta sannan ta ce, sista, ba kya kallon ya kamata mu faɗa wa mama? Mm, ba yanzu ba, don ko kaɗan bana son tashin hankalinta. Ok, amma ki ƙara kiyayewa, insha Allah. Tashi suka yi suka nufi falo. Hamida ce ta ce, mama, ki ƙara yin momin su Amira, ki kira momin su Amira. Na kira ta, amma ku shirya ku je ku ƙara tambayar ta da kanku. Cikin sauri suka shirya suka nufi gidan su Amira. Da ƙyar momi ta amince da ta barta ta zo, amma sai satin biki. Haka suka nufi gida bayan da suka so ba, don sun so a bar su su tafi da ita tare. MG ne zaune a falonsa, waya ne a sakale a kunninsa, kana kallonsa zaka hango ɓacin rai ƙarara a fuskarsa. Ji ne yana cewa, me kuke nufi da haka kenan? Cikin ƙaraji na jiya kuma cewa, Kaftin Bala, kar ka yadda in ƙara jin hakan ta faru. Cikin rawar murya wanda ake waya da shi na ji ya amsa da yasa. Tsaki ya ja ya kashe wayar, har da cillata akan kujera. Yake shingida a jikin kujera haɗe da lumshe ido. Ji yayi an taɓa shi, a hankali ya buɗe idon ya sauke su akan Abubakar amininsa. Tashi ya zauna, sannan shi ma ya samu waje ya zauna. Abubakar ne ya ƙara cewa, wato da ba za ka dawo aure na ba kenan, ko mai kake nufi? Eh mana, haka na kalla, don ban ga alamun za ka zo ba. Eh, yanzu ma dan an takura mini ne, da sai lokacin ya cika. Da kuwa da ko an ga ɗan iskan wani aminin ango. Abubakar ya ce, kai ka san da kai ka sa fa na ta jawa iyayen yarinyar nan rai. To ai gani na dawo. Haka suka yi ta shirye-shirye yadda za su tsara bikin Abubakar dan gidan waziri. Dan gidan waziri ne wanda za a yi a satin sama. An mace gaban malam na karanki hankalinta tashe. Ku yi haƙuri da ji na a haka haka, ba komai ba ne face yanayi, amma shikenan, bari yi ƙoƙari mu wuce kawai. Washe gari da sassafe Amma ta shirya da niyyar zuwa gidan malam. Bayan ta shirya ta fito ta wuce gidan ƙawarta Hajiya Lare, wanda duk lungu da tuggu da abubuwa tare ita ta koya mata ma zan iya cewa. Bayanin duk wani abun da ta ji jiya ta mata, sannan ta ƙara da cewa, Hajiya, ko nawa zan iya kashe a raba ta da shi, domin bana buƙata ta yi saurayi, na tabbata ba ƙaramin mutum ba ne, don kin san abun da malam ya faɗa, har in dai na yi sake asirin ya karye, to mijin da za ta aura samun sa mawuyaci ne. Gaskiya ba zan iya ganin zuwan wannan rana ba, wallahi yadda na tsani uwarta haka na tsane ta. In taƙaice miki Hannafi, na fi tsanarta fiye da uwarta. Wata ƴar shewa Hajiya Larai ta sa, haba ke kuwa Hajiya, ban fa san ki da sarewa haka ba, dukkin wani bi kirki ce kamar wanda sabuwar al'amari a cikin wannan harka. Ya kamata a ce kin natsu kin kwantar da hankalinki. Na sani fa ke ba yarinya bace karama wacce za ta daga hankalinta akan ɗan kalilan abu kamar haka. Amma ne ta ce, ba za ki gane ba ne Hajiya, har wani lokaci na ɗan fa babansu yake ware mata Har wani lokaci fa na daban baban su yake ware mata na jin damuwoyinta. Ko mu matansa ba mu samu wannan lokacin ba. Wallahi tun lokacin da aka haife ta da na fahimci irin son da yake mata, nake jin tsanar yarinyar har cikin zuciyata. Ke ma fa kin sani ba na son ta, ba na son ta, na tsane ta. Ke dai yanzu ki kwantar da hankalinki. Halin malam, za mu tafi wurin malam, sai dai ki faɗa wa wani ɗan shekara da shekaru mutumin da yake miki aiki tun da ba da jima ba, baki taɓa kallon ba daidai ba. Don haka yanzu bari na shirya sai mu wuce kawai ko? Ai tsabar rashin hankali, kan mu je har na kira shi muka yi ta waya. A haka da ya ce su yake jira, bayan ta gama shirinta ne sannan ta fito a motar Hajiya Lare suka shiga suka nufi ƙauyen. Ba nisa ne da shi sosai. Idan aka ɗan fita gari ne ake ɗaukan hanyar ƙauyen. Bayan isar su ne kai tsaye gidan malam suka nufa. Dama ya daɗe yana jiran zuwan su. Bayan sun shiga ne amma ta gama koro mata bayanai. Shiru yayi na ɗan wani lokaci sannan ya ce tabbas akwai wanda ke neman ta. Hidima suka fara yi, amma ta ce malam a bar su, don yadda uwarta ta kuntata min na aure mijina, yadda uwarta ta kuntata min na auren mijina, ita ma sai na kuntata mata na ganin yarta a gabanta ba aure har abada. Shiru yayi sannan ya ce hakan ma mai yiwuwa ne, amma dole sai mun dakatar da su da yawan addu'o'in da suke yi. Kullum cikin addu'a suke, babu rana babu dare. Buɗar bakin Hajiya Larai sai cewa ta yi, ala gafarta malam, a kashe su kawai ita da saurayin. Ni kuwa a raina na ce wannan katon bokan ba sa jin kunyan kiransa da malam, shi kuma ya yi ta yaƙe yana amsawa a to a to a to wai malam. Amma ne ta yi saurin katse ta, a'a ba za a kashe su ba, idan na kashe ta ai ban cusa uwarta bakin ciki ba, ta zauna a rayanta uwarta ta ci gaba da ganin bakin ciki, shi kuwa idan na kashe shi ai ban cusa musu bakin ciki ba, gwamma su gan shi a raye amma ya ƙi aurenta. Kin ga daga nan na ɓata mata suna, na ce ya lalata ta ne ya ƙi aurenta. Hajiya Larai ce ta yi saurin karɓe zancen. Yanzu nan ma waye sani tun da kin ce binsa take wajensa, shi bai taɓa zuwa ba. Cikin gamsuwa da shawarar su malam ya ce yanzu mu fara raba tsakanin su kafin mu zo zuwa wannan state ɗin. Wani ɗan magani ya bata ya ce ta zuba musu a abinci, idan ta zuba kasala da ta sauka musu babu mai iya tashi nafila a cikin su. A cikin wannan daren yake son yin aikin. Karɓa suka yi cikin murna da ganin kaman burinsu ya cika, suka zube masa kuɗi suka koma gida. Dare gida ya sauke ta, amma ita ta wuce nata gidan. Tana zuwa ko ta samu Inna Kaltu ta ɗauro miyar dare. Ko dar bata ji ba ta aiki. Inna Kaltu kasuwa ta aike ta, sannan ta shiga ta juye ta rage kaɗan don ta tabbata ba lallai su Hanna ta da su ci abincin daren ba, don sau da yawa tana kallo da daddare abincin su na daban suke yi. Bata damu da duk wannan wanda zai ci abincin ba, ta juye duka, ita dai ba za ta bari 'ya'yanta su ci ba. Yamma likis ya Jalal ya iso, zuwa gobe da safe za su wuce. Da daddare bayan an zubo mishi abinci ya kalli Hanna da Hamida da suke zaune, ku sauko mu ci abinci, ya ce tare da kawar da idanuwansa daga gare su. Hanna ta yatsa ni fuska, ya na ƙoshi ne kam. Wani kallo ɗaya ya wulla mata, ai bata san lokacin da ta sauko ba, ta samu ta sa hannu a abincin. Hamida bata jira an mata nata kallon ba, ta yi saurin saukowa. Wani irin daɗi abincin ya musu wanda su kansu ba su san dalilin hakan ba, kuma ba wai abincin ya wani haɗu ba ne, a'a, amma ku masu saurare ya kamata ku gane cewar duk abun da akwai magani kuma akwai shaidan a ciki, yakan iya ƙara armashin abun. Wannan kenan. Sanda suka cinye abincin ta, sannan Hamida ta kwashe kwanukan zuwa kicin. Hanna uwarsu uwar san jiki kuwa ta yi ɗaiɗai a wurin. Ba su daɗe da cin abinci ba suka kwanta bacci sosai suka yi a daren boka ya fara aikinsa. Wani mutumi na gani gaban likita hankali tashe da police guda biyu a cikin ofis ɗin. Magana na ji ya fara yana cewa ta yaya za a ce ba a samu wani dalilin da zai nuna shaidan wanda suka yi hakan ba? Ji ne kamar na san muryar nan, amma a ina? To masu saurare, ku biyo ne don mu samu amsan wannan tambaya. Police ɗin ne ya fara magana, sa duk wani bincike mun yi ya nuna mana ba accident yayi ba, bige shi aka yi, don mun samu mashin power bike ɗin shi a ƙasa, babu alamun ko kowa a wurin, kuma babu alamun jin ciwo wani abu a jiki. Gaskiya I assure you that.
Wannan da sa hannu a cikin investigating ɗin. Police ɗin ne ya fara magana kamar haka: "Sir, duk wani bincike mun ya nuna mana ba accident yayi ba, bige shi aka yi. Don mun samu mashin power bike ɗinsa a ƙasa, babu alamun kokewar wani abu a jiki. Gaskiya, I assure you that wannan da sa hannu a ciki. Muna kan investigating, duk wani mai hannu zai samu punishment mai tsaurin gaske." Ya ja wani deep breath sannan ya kalli doctor. "Doctor, please, yaushe za mu zai farfado?" "Suna, insha Allah," in ji doctor. "Yar bugawa ce anda ya razana, so zuwa nan da few hours zai iya farfadowa." Fita ya zuwa ɗakin da aka kwantar da yaron, sosai ransa yake ɓace don ya tabbata duk mai hannu sai ya kashe shi. Cikin 'yan minutes ya kira shugaban police, ya shaida musu akan su duba CCTV camera da ke layin su kawo masa result. Cikin hours suka gama haɗa komai suka kawo masa abin da ya faru a layin a wancan ranar. Sai wajen ƙarfe 6:30 iyalan gidan Alhaji Muhammad suka tashi da wata irin kasala. Da ƙyar suka yi sallah, kowa mamakin irin wannan bacci yake. Da ƙyar su Hanna suka samu suka fara shiri don da wuri za su wuce Kano. MG ne zaune shi da Abubakar a farfajiyar shan iska, sojoji sai shawagi suke tamkar wanda suke gadin. MG ne ya ƙara magana in angry tongue, "Wani irin banzan zance wannan, har sai mun jira sisters kafin a shirya wanda za a event? Haba haba Yarima, sun kusan zuwa, don yanzu ina da tabbacin tasowarsu." Ya ja tsaki tare da hot noisy eyes ɗinsa, bai ƙara cewa komai ba, don a rayuwarsa he hate a cewar umarnin wasu zai bi. Wayarsa ce ta fara ringing, ganin kiran daga Captain Bala ne ya sa shi picking. Abin da ya ɗaga masa hankali shi saurin miƙewa zaune, ya rasa farin ciki zai yi ko akasin haka. Gabansa ne ya hau dukan uku uku. Karfe 9 na safiya suka ɗauki hanyar Kano, Hanna da Hamida na baya, sai Salim da ke gaba a mazaunin mai zaman banza. Ya Jalal kuma yana tuƙi. Sosai suke jin daɗin tafiyar don ya Jalal Allah ya yi shi mutum mai sauƙin kai da jan ƙannensa a jikin. Gabaki ɗaya ya rasa daɗi zai ji ko kuma akasin haka, shi kansa ya kasa ganewa. Shi kanshi zai so haɗuwarsu, amma dan da ɗan sauran lokaci. Juyawa ya ga Abubakar, MG ne ce, "Wai shin amaryar tamu kam asalin ta ina ce?" Kallon mamaki Abubakar ya bi shi da shi, dan a iya sanin sa Yarima bai iya tambaya ba, kuma ko da a waya suke idan ya bashi su gaisa baya karɓa, sai dai ya ce a gaida ta. Ganin irin kallon da yake bin sa da shi ne ya sa shi murtuke fuska, wanda shi kanshi Abubakar san da ya sha jinin jikinsa. Asalin su yan Bauchi ne yanzu, amma suna zaune a Kano ta Dabo, sai dai wannan mahaifinta na can Bauchin. "I knew it," ya faɗa a cikin zuciyarsa, amma a fili taɓe baki yayi kamar wanda ba shi ya yi tambayar ba. Aka ba shi amsa, amma cikin ransa so yake tambayi sunan babanta don ƙara tabbatarwa, amma baya son raini. Hakan ne yasa ya ja bakin shi ya riƙe. Tashi ya shiga ɗaki, kan lallausar bed ɗin shi ya faɗa yana tunani. A fili ya furta, "I know now, she's big and mature enough." Wani irin ƙasaitaccen murmushi ya yi haɗe da shafa gashin kansa. Haka kawai ya tsinci kansa da son ganinta. He wants to see her. Ko da a ce bata san ko shi waye ba, amma sai ya ganta. Haka kawai yake son ya ganta. "Naughty girl," ya faɗa haɗe da yin wani ƙasaitaccen murmushi. So sai ya shiga nishaɗi a ranar, wanda duk wanda ya kalle shi sai ya yi noticing yana cikin good mood. Wannan kenan. "Sir, gashi mun kawo record na CCTV camera." Umartar ɗaya daga cikin guard ɗin shi yayi kan ya masa playing. A ɗan ƙanƙanin lokaci yayi connecting, komai ya fara aiki. Daidai wajen da take tsaye a tsakiyar titi ya fara dan kyamara. Ya dawo da kyamaran ya taɓa daga daidai wajen da ta fara, don ba su ga daga ina ta fito ba, har wajen da ɗan nasa ya so kaɗe ta aka yi hitting ɗinsa. Ganin hakan yasa suka dasa a ransu cewa an yaudare shi da mace ne suka aikata masa hakan, har za a kashe shi. Ya saurin dakatar da su. "Mai nake gani kamar wanda waɗannan kamar soldiers ne ko kamar sojoji ne fa na gani ko haka ne?" Zooming aka yi, aikuwa kaki ya fito baro-baro a jikinsa, wando baki ne sai riga T-shirt. Ɗayan police ɗin ne ya ce, "Sir, wannan ba kakinmu ba ne, Don soldiers ɗinmu ba sa amfani da irin waɗannan. Bincike aka fara yi na sojoji masu amfani da kakin. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka samo kuwa. Cikin ladabi ya ce, "Sir, tawagar soldiers ɗin MG Abdullahi Abdulaziz Lamido ne kawai suke amfani da shi." Cikin firgita ya buga bench ɗin gabansa. "I knew it. Na sani, na sani, na san wannan hatsabibin yaron ba zai bar ni haka ba, amma this time I will make sure that I teach him an unforgettable lessons. You will regret treating me. Sai kai da na sani," ya faɗa cikin ƙaraji. "Sai kai da na sanin shiga al'amurata." Tun da suka ɗauki hanya Hanna ta yi noticing ana bin su a baya, kuma tabbas ta san motar wa'annan mutanen ne. Kusan ƙarfe 11:30 ta musu a Birnin Kudu, inda suka tsaya a gidan ƙanin su Umma wanda yake zaune a Birnin Kudu. Sun tsaya domin akwai aikar da za su karɓa su wuce da ita. Sosai suka samu tarba da yake an san da zuwan su. Abinci kala-kala aka musu, har da snacks da drinks da ruwan faro. Matan kawo Abdul na da girki sosai, haka ta yi ta jan su da taɗi kamar ƙannenta. Duk da Hanna ba wani sanin da ta yi sosai ba, amma matar ta shiga ranta sosai. Tana da yaranta guda biyu, Karim da ba zai wuce ɗan shekara 8 ba, sai ƙanwarsa Khadija, ana ce mata Nana, sunan Umma aka sa mata. Sun fara cin abinci inda ya Jalal da Salim da kawo Abdul suna babban falo, sai Hanna da Hamida da maman Nana suna falo. Hanna bata ci wani abinci sosai ba, ga baki ɗaya tausayin mutanen wajen ya lulluɓe ta. A yadda ta ga alamunsu ta san tafiya ba wai sun yi ta a cikin shiri ba ne, tunda ba su sani ba, kawai binta suke yi ko ina oho. Kuma a yanzu haka tana da tabbacin ba wai sun ci abinci ba ne, suna nan a ƙargame a rufe a mota kamar wasu kaji. Ganin maman Khadija da Hamida sun miƙe don zuwa yin sallah ne wani tunani ya faɗo mata. Ƙara gyara zamanta ta yi da ke ita tana da fashin sallah. Sanda ta tabbatar sun yi ciki, sannan ta ebi faro biyu da suga drinks, sannan ta juya snack a leda haɗe da naman kaji da aka soya musu duk ta eba ta zuba a leda na Sweet Home. Ta yi hanyar waje da sanda kamar wata mara gaskiya. Ni kuwa a raina na ce, ai mara gaskiya ce dama, ba ma kama ba ne. Ƙarfe 10 yi wa Amma da Hajiya Larai a gidan malam don jin sakamakon aiki. Malam ne ya fara magana kamar haka: aiki dai an fara, amma har yanzu ba a ƙarasa ba, don ba su kaɗai suke wa wannan addu'ar ba. Don haka yanzu sai mun bi duk mun hana su, mun tura masa aljanun da za su sa su kasala. Shi ma kuma wannan aiki na ɗauka lokaci ina yin shi, sai mun yi yarjejeniya da aljanun. Yanzu haka ina buƙatar kuɗi masu yawa don gudanar da aikin da zan yi yanzu. Amma fa ina tabbatar muku da cewa akwai matsala, ya kamata ku tsaya tsayin daka. Hajiya Larai ce ta yi saurin cewa, kamar nawa kenan malam za a nema? Za ku iya kawo 100,000, don wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Zufa ne ta fara ketowa amma don bata da hanyar da za ta samu maƙudan kuɗin nan har 100,000. Cikin rawar murya ta ce, malam, ana a nema mana sassauci mana. Ai iyayen da zan buƙata kenan a aikin, saboda haka in za ku iya, bismillah. Haka su Amma suka tashi suka tafi jiki babu ƙwari. A cikin mota ne Hajiya Lare ke ce mata, ki yadda za ki yi a nemi kuɗin nan, ko ƙadarar ki ki sayar, in ya so na cika miki sauran, ai matsalar ki tawa ce. A haka ranta ya ɗan samu ya ɗan sanyaya. Subhanallah, wai ake cutar akan cutar da ɗan uwanka sai ka salwantar da abin da kake mallaka don kuntatawa wani. Wa iyazu billah, Allah ya kare mu tare da duk wasu mutane da suke faɗin duniya. A haka suka tsaya da zancen bayan sun ga sun ji saƙon malam. Lallai kam. Fita ta yi a hankali kamar wata mara gaskiya, hange hange ta fara yi can sai ta hango motarsu a wajen can da nesa don gidan, nesa da gidan kaɗan. Nufarsu ta yi da ƙwarin gwiwa, amma duk da haka gabanta yana faɗuwa ɗar ɗar. Tana isa bakin mota ta bubbuga gilas ɗin, a hankali suka zoge, ƙara haɗe rai ta yi, sannan ta ɗauko ledar da ta miƙa musu. Ba musu ɗayan ya karɓa, wanda yawancin shi shi yake yin driving ɗin kaɗin. Ƙara tunnuƙe fuska ta yi, sannan ta ce, ku daina zama da yunwa ta dalilina. Gwamma idan za ku rinka fita ku nema ku ci abinci ku fita. Tana faɗin haka ta juya. Binta suka yi da kallon mamaki. Juya ya kalli ɗayan sannan ya ce, kaftin, yarinyar nan na da abin mamaki, yadda ka san oga da ta murtuke fuska shi ma haka yake. An haɗu an dace, suka ce har da ƙyalƙyalewa da dariya. Buɗe ledan suka yi, gaskiya yarinyar nan na da kirki, wato har ta ji tausayin mu, dama yunwa suke ji. Take suka fara cin abinci.
Ƙarfe 2 suka fito don wucewa Kano. Sosai suka kewar maman Nana, mace mai kirki. Sun ɗau hanya sun kai Wudil, Najib ya kira ta. Ta yi mamakin na sanin cewa ya san da su akan hanya, amma ko sau ɗaya bai kira ta ba. Sauki ajiyar zuciya ta yi, sannan ta yi picking call ɗin. Hira suka yi sosai har ta manta da Yaya Jalal a motar. Haka kawai Yaya Jalal ya tsinci kansa da baƙin cikin wayar da take. Shi ya san ya daɗe yana son Hanna, amma kuma ya rasa dalilin da yasa har yanzu ya kasa furtawa. Sai da suka shiga garin Kano sannan suka yi sallama da Najib. A lokacin ran Yaya Jalal ya kai kololuwa wajen ɓaci, ya yi kicin kicin ya haɗa rai. Wannan mutumi ne wanda har yanzu ba wai na san waye ba ne. Ya ɗaga waya yana kira da alamun wani yake nema. Can aka ɗauki wayar, cikin firgita ya fara magana. "Chief, sanda na ce ma a airport mu da bam ya mutu a huta kuka ƙi. Gashi abin da nake ƙoƙarin gudu ya fara faruwa. Yanzu haka ɗan gidan minista yana nan a asibiti ya fara ɗaukar fansa. Ɗazu ya kira ni yake shaida min cikin waɗannan na ji an ya katse shi. Ya aka yi har ya san mutane ya san mu muka aikata haka?" Aka katse shi da magana. Shi ma ya faɗa cikin tsoro. "Yanzu abin yi shine duk kai musu waya mu haɗu mu san abun yi tun kafin kwaɓar mu ta yi ruwa. Nan da zuwa week ɗin duk mu haɗu a Abuja, kun ji? In ba haka ba akwai matsala, tunda dai har ya gane mu muka aikata masa kuma har ya fara ƙoƙarin ɗaukar fansa. Wannan fitinannen yaro hatsabibi ne, zai iya yin komai akan mu." Cikin kiɗima ya amsa da yes. Kawai yana gama wayar ya cire hula, duk da ke falon akwai AC amma gumi ya tsatsafo masa. Haka ya kiraye ta shigowa wayarsa, cikin tashin hankali yake tambayan don jin cikakken labari. A haka dai suka tsaida magana akan zuwa next week za su je Abuja, za su samu yin meeting don samun solution akan matsalar su. A ƙarshe ne ya kira wani a waya, bayan ya ɗauka ne ya fara ce masa, "Ina so ka samo min takaitaccen history MG Abdulaziz Lamido ne. Duk wani wanda ya shafe shi ina son sani, ko da jaririyar da aka haifa a family ɗin a kawo min sunanta, don kuwa pic ɗinsu duka nake so. Zuwa nan da 3 days, ba na son a ɓata min lokaci." Ban ji me aka ce ba, ban ji me wancan ya faɗa ba, na ji kawai ya sauke wayar, duk da ya ba da umarni komai da komai a sama masa. Sai yan maliki suka shiga garin Kano, kowannensu a gaje yake. Gashi kokan ya Jalal ko kaɗan ya Jalal ya daina gudu saboda zuciyarsa tana masa raɗaɗi da zafi, kuma ƙarin abun haushi ma ɓacin ran da yake ciki ya sake ya canza salo. Suna isa cikin gidan ko gaisawa da Umma ba su yi ba, suka wuce faɗin 'yan mata yadda ɗakin Anti Samma da Hamida yake. Suna shiga a gaje suka zube kan gado. "Sister, wai me ɓata wa ya Jalal rai ne a mota? Gaba ɗaya na ga hankalin shi ya tashi, kuma na ga gaba ɗaya ran shi ya ɓaci. Ki kallo fa, ko magana ya ƙi. Da muka iso ma ko kallon mu bai ba, ya fice bar motar. Ohonsa ne kam." Tana faɗin haka ta shige ta ɗauro alwala. Bayan ta fito, Hanna ma ta shiga ta yi wanka. Bata damu da yadda yamma da ta yi ba, ta ɗane gado sai baccin gajiya. Dama rabonta da irin wannan tafiyar tun tana yarinya. Bayan Hamida ta idar da sallah ne ita ma ta bi gado. Nan da nan bacci mai nauyi ya awon gaba da ita, ko in ce da su duka. Ba su suka tashi daga bacci ba sai kusan bayan magariba. Ummu ba ta san da dawowarsu ba, dan ta jira har ta gaji kuma ta kira wayansu, Hanna ba picking ba. Ya Jalal dama ransa ɓace yake, shi yasa yana isa ya kashe wayansa. Salim kuma bayan sa ya bi, su ma suka shiga ɗaki. Kusan 8 wata irin yunwa ta tashi Hanna. Gani ta yi Hamida ta wani baje sai bacci take shara abunta. Da ƙyar ta ƙara ta samu ta tashi ta dagargara mata mari a baya. Sanda ta tashi ta zauna babu shiri domin marin ya shige ta sosai. "Ke da Allah yunwa nake ji, shine dan rashin mutunci sai ki dake ni, banza kawai, sha sha sha," ta faɗa haɗe da koma baccinta. "Please sister, wake up, I'm terribly hungry." Baki san ƙofa ba kenan, ta faɗa taƙaice. "But I say I'm sorry," Hanna ta ce haɗe da langwabar da kanta. "Banza mara mutunci," ta faɗa haɗe da miƙewa ta hanyar fita. Ai Hanna da ta ga ba sarki sai Allah kuma tafiya za ta yi ta barta a 40 ta duro kan gado ta bi bayanta. A falon suka samu Umma ta yi tagumi. Ai da guduwa na ta wuce Hamida ta faɗa jikinta. A razani Umma ta juyo jin mutum a jikinta. Ai tana ganin Hanna cikin muryarta na kankame ta a jikinta, sai can ta sake ta. Ba kunya Hanna ta gyara zamanta tare da direwa akan cinyan Umma. Ko ɗoɗuwa goɗoɗuwa da ita, sai wani zuba mata shagwaba take kamar wata 'yar goye. Tsakin da Hamida ta ja ne ya sa hankalinsu ya kai kanta da take tsaye.
Ware mata hannu a Umma ta yi, sannan ta saki murmushi ta shige jikin Umma. Umma haka Allah ya yi ta da son yaranta da kuma jan su a jiki, domin ‘yarta mace tana ɗauka kamar ƙawarta ce, haka namiji ɗauka take tamkar wani abokin wasanta. Ture-ture suka fara yi kamar wasu ‘yan biyu, dariya kawai Umma ke yi musu, don yadda take jin Hamida haka take jin Hanna, ko kaɗan ba ta da tabbacin bambanci a kansu, hasali ma dukansu da ita suke kama. Yaran Umma biyar ne Allah ya azurta ta da su. Babban ɗanta ya Awwal shi ke auren Anti Hindatu ‘yar mama, sai mai bi masa ya Jalal, daga nan sai Anti Samha wanda za a yi aurenta ne, digiri ɗinta ta gama a BUK, sai Salma wanda Hamida ke bi masa, ya gama digiri ɗinsa a Ghana yana sabis. Kun san yanayin karatunmu ba ɗaya da nasu ba. Ta riga shi shiga da shekara ɗaya amma tare suka gama. Sai Hamida ita ce auta. Hanna ce ta riƙe cikinta cikin muryar shagwaba ta ce, "Umma, yunwa, yunwa nake ji." Tashi ta ita ja hannunta zuwa dining. Sanda suka ci suka koshi sannan suka fara tambayar a wajen Anti Samha. Shaida musu ta yi tana ɗakinta. A guje suka tashi suka yi ɗakinta. Tana waya da mijin da za ta aura sai ji ta yi kawai an zuba a kanta haɗe da saka ihu. Ita ma cikin razana ta saki nata ihu wanda sanda ya sa Abubakar da ke zaune a kusa da MG yana waya saurin kawar da wayar a kunnensa. A fili kuma ya furta, "Su Hamida an iso kenan." Gaban MG ne ya faɗi, yana son masa tambaya amma baya son ya ɗago shi. Kawai sai ya share magana. Amma ransa fal yake da farin ciki, ya tabbata hannunsa ta iso lafiya. Juyowa ta yi aikuwa tana kallon su, wani sabon ihu ta daɗa sakewa sannan ta rungume su. Umma tana daga falo amma tana jin ihun su. "Yan iska, yaushe kuka iso?" "Tun da yamma." "Shine kuka shiga ɗaki? Kun san tun yaushe nake jira ku zo ku fitar da ashoben ƙannen yan iska, kuka ƙi zuwa ko?" Hanna da Hamida ne suka kalli juna har suna haɗa baki wajen cewa, "Ƙanne?" Hanna ce ta taɓe baki. "Yanzu ki Anti Sama kunya baki ji ba wajen cewa wai mu yi ankon ƙanne." Hamida ce ta amshi zancen, "Haba anti, yanzu da me kika fi mu? Har mun ɗara ki a tsaye fa. Gaskiya a duba wannan zancen. Gaskiya mu ba ma cikin zancen wani kayan anko na ƙanne, har ga Allah ba za mu tsaya a ƙanne ba." Ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya suka yi sai wani jujjuyawa suke irin na marasa mutuncin nan. Ita kuma Anti Sama tun da suka fara magana ta sake baki kawai tana kallon su. Ita kanta ta san gaskiya ne, in ba cin fuska ba aka duba, in ba fuska aka duba ba, ba a ce ta girme su ba. Idan ta jiki ne ma sai a ce sun girme ta. Cikin rasa abin cewa ta ce, "Ku fita ku buɗe wardrobe ɗina, za ku kalli kala biyar, biyu na ƙanne, uku na ƙawaye. Green da yellow ɗin ne na ƙanne, sai ku ebi na ƙawayen." Hanna ce ta tashi ta buɗe sif ɗin na ƙawaye sai ta fara ciro, sanda ta ciro set uku sannan ta juya ta ga yadda anti ta zuba mata ido. "Me?" Hanna Hamida, Amira ta faɗa ta taƙaice. Hamida ne ta taso ita ma na ƙannenta ta ebo set biyu. Kwasan kayan suka yi da su suka fice. Anti ta tsare su, "Me kuma da za ku yi da na ƙannen?" "Oh anti, dan mun ce ba za mu sa a biki ba don't mean ba ba ma so ba. A'a, kawai a bikin ne ba za mu sa ba." Suna faɗin haka suka fice suka barta totally speechless. Abubakar kuwa dariya yake kamar dan ita aka aiko shi, kamar dan dariya aka aiko shi a duniya. Tun lokacin ba wai ya kashe wayan ba ne, sai ma sa musu ita da ya a hands free. Ko MG da ko murmushi ba wai ya cika yi ba ne, amma yau san da har da kwarkwasa ya dinga dariya tamkar abin da ya ji wani abin dariya ne. Jin muryarta da ya sa shi a wani irin nishaɗi. Soyayyarta ne ke ratsa duk wani gaba na jikinsa wanda har wani kasala ya saukar masa da shi. Sai wani shimfiɗaɗɗen murmushi wanda ke kwance a fuskarsa da ya sa kuma tun shi da suka zauna a loɓe. To ɗan tushishin shi wato dimple wanda su wasu ke kira da beauty point. Dama shi ko motsa bakinsa yayi to side da side na cheeks ɗinsa sai sun lotsa. Su Hanna na shiga ɗaki duk suka zube kayan a ƙasa. Hanna ce ta cire doguwar rigar da ke jikinta da niyyar shiga wanka, ya rage daga ita sai bara da short ɗin wando wanda ya wuce gwiwa amma bai ƙarasa ƙasa ba. Hamida ce ta shigo daga falo ta je ta ɗauko ruwan sanyi. Saurin ɗaukar rigarta ta yi da niyyar kare ƙirjinta. Wata muguwar harara da Hamida ta watsa mata. "Dalla banza, with this your plati to me. Meye mutum zai kalla?" "Eh ɗin, na ji fa, fita da Allah." Ƙara shigowa ta yi, sai kuma ki wallahi. Tsaki ta ja ta shiga toilet.
Tashi ya yi shiga shashinsa. Idan da sabo Abubakar ya saba, shi in ya tashi fita baya yin sallama, sai dai ka neme shi kawai ka rasa. Girgiza kai Abubakar ya sannan shi ma ya tashi ya tafi. Yana shiga ɗakinsa, wani gadon alfarma a ciki wanda da ka kalla ka san gado ne wanda jinin sarauta ne kawai masu irinsa, wanda ake kira da royal bed. Farin bedsheet ne kal akan gadon a shimfiɗe kamar yanda paint na ɗakin yake fari. Ɗakin ya kai a kasa gado irin su manya-manya guda uku a ciki kawai don girma da kyau. Ɗakin ya gyaru, ya yi tsaf da shi, ba za ka ce akwai mai rayuwa a ɗakin ba, tsabar yadda ɗakin yake so cleanliness. Wani sanyi mai daddaɗan ƙamshi ne ke tashi wanda ya haɗu da ƙamshin room freshener da na turaruka da yake amfani da su ya ba da ƙamshin sanyi. Wata ƙofar gilas ya nufa amma design mai ɗan karen kyau. Wasu numbers ya danna ƙofar ta buɗe. Ashe wani ɗaki ne a ciki, shi ma komai na ɗakin fari fat. Picture ɗin Hanna ne a kowane lungu da saƙo na ɗakin, tun tana ƙarama har lokacin da ta ɗan tasa har zuwa girmanta na yanzu. Ƙura picture ɗin idanuwa ya sannan ya ƙarasa ya buɗe wata durowa ya ɗauko wani diary mai kyau har da bironsa a manne a jikin. Wasu 'yan rubuce-rubuce sanda ya mayar ya ajiye, ya tashi zai tafi ya bige durowan, wani fayil ya faɗo. Takardun ciki suka watse, ƙurawa takardun ido ya yi. To, wannan kenan. Ɓangaren shi kuma tsugunawa ya yi a hankali ya tattaro takardun yana mai ƙare musu kallo. A fili ya furta, "Subhanallah, what bothers me? Haka da har na manta da takardun nan." Neman bakin gado ya zauna, tabbas na gabatar da takardun nan. Kiran Kaftin Ahmad ya yi, "Ina son ganin ka yanzu." Ya ajiye wa'yanda ba daɗe ba kuma sai ya jingina. Sai aka buga alaman ana son a shigo. Kawai sai ya amsa. Tashi ya nufi hanyar fita haɗe da takardun a hannunsa, yana fita kofan ta koma ta rufe. Ba ka ce ɗaki ne a wajen ba, sai dai za ka yi zaton loka ne haka kawai. Sanda ya fita a ɗayan ɗakin sannan ya nufi falo. A tsaye ya samu Kaftin Ahmad yana kallon sa, ya yi saurin kamewa. Wata harara MG ya bi shi da ita. "Da Allah malam, sauke mun hannunka. Cikin gidana muke, ba barak ba." Sauke hannunsa ya haɗe da ɗan sosa kansa. Zama ya nuna masa waje, shi ma ya zauna. Miƙa masa takardun ya sannan ya ce, "Kwata-kwata na manta da su." Karɓa ya buɗe, ci gaba da cewa, "Yaushe kaga ya kamata mu gabatar da su? Dan idan ma mataki ne ya kamata a ɗauka tun da daɗewa." Kallon sa sannan ya fara magana cikin lafazi da zai fahimce shi. "Yallaɓai, da mun dakatar da wannan zancen tukunna." Kallon sa yayi da alamun tambaya. "Dalili?" Ya faɗa a taƙaice. He ɗan zakuɗa kan kujeran, alamun yana son zancen sa ya shiga. "Yallaɓai, ka ga nan ba da daɗewa ba za ka zamo ango." Harara MG ya sake masa wanda babu shiri ya shiga taitayinsa. Shiru ya na ɗan wani lokaci, cikin kasala MG ya ce, "Kai fa nake sauraro." "Yallaɓai, bai kamata ce an gabatar da wannan shaidu ba ba tare da kayi aure ba tukunna. Ka san lokaci kalilan ya rage faruwar hakan. Wayannan mutane ba ƙananan criminals ba ne. Za su iya hurting ɗinta da sauri, za su iya investigation don su gano ta." "Me yasa ka ce haka? Me yasa ni ba za su yi hurting ɗina ba sai ita?" Wani ɗan murmushi Kaftin Ahmad na ganin shawararsa ta fara shiga. "Yallaɓai, I know yanzu ma maybe they have tried several times to hurt you, but Allah bai ba su iko ba. Dan na san babu yadda za a yi su san wa'annan evidence na hannunka wanda zai iya destroy life ɗinsu kuma su zauna shiru. I know that it can be. A tunanin yanzu haka suna neman abin da ka fi so, za su yi treating ɗinka a kansa. Bincike babu yadda ba zai iya ba, kar ka sha mamakin sun nemo ta kuma su ce sun same ta. A lokacin babu wani security da za su iya kare ta, amma idan tana ƙarƙashin ka she will be more safe dan a ce tana gidansu. Yallaɓai, idan tana ƙarƙashin ka akwai securities masu ba da family ɗin nan kariya, kuma hankalinka zai fi kwanciya da fargabar mai za su aikatawa. Ni yanzu a gani na is good and better. An yi abu cikin gaggawa a yanzu, maybe the planning or up to something terrible."
Wanda faruwarsa ba zai yi daɗi ba. Kaftin Bala, da kalan kakin tawagarmu suke amfani, ba ka ganin wasu za su iya bincike su gano me yake tafiya? Shiru MG yayi yana tunanin, dan duk maganar Kaftin Ahmad gaskiya ce, babu maganarsa a wasa a ciki ko kuma ƙarya, tabbas za a iya yin haka. A take hankalinsa ya tashi, gani yake kamar yanzu ma neman ta suke yi. A take idanuwansa suka kada suka yi red so sai Kaftin Ahmad ya shiga rudani, ya fara cewa, "Sir, I'm sorry, I don't mean to hurt you." "No, you did." Ya faɗi haka ne ya fanshi zancen da shi a taƙaice. "Na gode da shawararka, kira mun Sajan Ma'aruf." Tashi ya cikin 2 minutes sai gashi sun dawo tare, idanuwansa a lumshe don ya san da shigowarsu. "Ka je ka samu wani a cikin soldiers ɗina, ku tafi wajen Kaftin Bala, ka ce masa ni ne na ce ku yi aiki tare. Kaftin Ahmad zai muku bayani, sannan kullum ya kasance da gun a jikinku." Yana faɗin haka ya tashi ya shige ɗaki. Wajen su Hanna kuwa, yau kwanan su 2 da zuwa garin Kano. Duk yadda za a even abubuwa ya zo sun gama shirya biki, sai ƙaratowa yake. Suna ɗaki, Hanna na ƙoƙarin saka kaya, yayin da Hamida ke zaune akan chair na dressing mirror sai kwalliya take. Shiru suka yi ɗan zuwa wajen kai ɗinkin su. "Hanna, sista, wai me yasa iya Jalal baya fitowa ne kwana biyun nan?" Taɓe baki Hamida ta yi lokacin da take shafa lip gloss. Bari na je ɗakinsa na duba shi." Tana fana haka ta sanya kai ta yi waje. Ɗakin ya Jalal ta nufa. Hamida uwar gulma ita ma a guje ta bita. Sallama ta yi amma shiru babu amsa. Kai tsaye ta saka kai ta shige ɗakin. Ganinsa ta yi yayi rigingine, ya yi zurfi a cikin tunani. Zama ta yi a bedside drawer, amma bai ma san da shigowar ta ba. A ranta ta ce, "Su yaya an faɗa fa." Don wannan tunanin sai wanda ya natsu kogin soyayya ya yi nutsu a cikinta ya zurma tukun zai irin wannan dogon tunani. Ya Jalal, ya Jalal. Ta karkarewa ta yi ta kwala ihun ya sa shi miƙewa zaune babu shiri. Kaɗa kai ta yi sannan ya fara rero waƙa. Alamar tambaya na ga ta mai yawaita tunani. Alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani, musamman in ya shiga halin soyayyan zamani. Yau gashi cikinta ya rasa wanda zai fidda shi sai ita masoyiyarsa wanda suka yi kyau da kamanni. Kallon mamaki kawai ya tsaya yana mata, bai ƙara sarewa ba sanda ya ji Hamida ta shigo tana na waƙar "Abin da yake ranka zaka fitar ka huce tunani, soyayya a ranka gara ka faɗa ba za ta fice ba." Tunani ya fara a ransa, kadda yaran nan sun fahimce na son Hannace. Hannace ta katse masa tunaninsa, taɓa shi ta yi, ya juyo gira ɗaya ta ɗaga masa, "Wace ce?" "Ke ce," ya ce, zaro ƙwala-ƙwalan idanuwan da ta yi. Saurin gyara zancen ya yi, "Ke ce fitinanniyar da kika katse ni daga tunanin ai." Sauƙi ajiyar zuciya suka yi daga ita har Hamida. "To yaya, wace ce?" Katse zancen ya yi, "Ku tashi ku fita ku bar min ɗaki." Haka dole ya kore su. Mayafansu suka ɗauko suka fita don kai ɗinki. Duk wani abin da amma ta san za ta kawo wa zai kawo mata kuɗi, amma sanda ta ɗaga ta sayar. Yanzu haka ta gama haɗa kuɗin, zuwa gobe za su je gun malam. Hanna sun fito daga gidan Anti Hindatu, kasancewar anguwan ba mai jama'a ba ne yasa titin babu kowa. Kai tsaye suka nufi titin ɗan tsallake shi. Kai tsaye suka nufi titin don tsallake shi. A lokacin motocin MG suka danno hancinsu a titin. Titin suka je tsallakewa, a lokacin motocin MG suka danno hancinsu a titin da ke layin. Hanna ce ta juya da sauri, "Sista, na manta fom ɗina a ɗakin. Anti, bari na ɗauko. Sai kin dawo, amma ni kan bari na tsallaka, zan jira ki a can." Juyawa ta yi da niyyar komawa, ihun da Hamida ta sake ne ya sa ta juyowa da sauri. Ganin Hamida ta yi a ƙasa. Ashe lokacin da ta juya take yi wa Hannan magana, a lokacin motocin sun riga da sun zo tsakiyar titin. Hamida bata lura ba ta shiga su kuma ba su tsaya ba suka je gadan gadan kanta. Ai kuma kun san ba sai na faɗa ba, kun san sojoji ba za su tsaya tantance tsallaka ba. Ai kuwa hakan yayi bala'in ɓataran Hanna, ganin ko tsayawa ba su yi ba don duba lafiyarta. A fusace ta ɗauki wani ƙatoton dutse don niyyar jefan motocin. Hana ta Hamida ta yi, amma ta ki jefa dutsen ta yi. Ai kuwa kamar ta saita sai motar da MG yake ciki. Ƙaran dutsen ne da hankalin MG da yake waya. Lokacin da ɗaya hankalin sojojin duk ya tashi don sun ɗauka hari aka kawo musu. MG ne umarce a tsaye da mota.
Ganin fuskar da ya fi so duk a duniya idan aka cire na mahaifiyarsa ta madubi, sai huci take yi. Ganin an tsaida motar ne yasa sojojin firfir kowa da bindigarsa a hannu suka zagayo motar da inji ke ciki. Umarta yayi da a buɗe masa ƙofa, babu musu suka buɗe. Kaftin Ahmad da ke gaban motar ne ya fito yana tambayan ina zai je, amma ko kula shi bai ba, ya nufi wajen su Hanna. Su Sajan Ma'aruf da motar su ke can gaba suna gadin Hanna, su ma ganin hakan yasa suka fito suka nufo ogan nasu. Su Kaftin Balama da suke can baya, wanda dama sun san wucewar ogan nasu, amma ganin ya tsaya suka fito suka nufo su. Hango su yayi daga nesa, ya musu alama da su juya, babu musu suka koma. Ya karasa wajen su Hanna da take riƙe da faɗan Hamida tana mata sannu. Hamida ce ta fara kallon su, a hankali ta bugi Hanna ta nuna mata ai suna kallon su. A take suka miƙe tsaye, cikin su ya hau lugude. Yana ƙarasowa gaban ta ya faɗi subhanallah, ya fara addu'o'i kawai take, shi ma yana yi, ita ma tana a zaton su gamo suka yi. Da wuya samun namiji mai kyansa. Hamida kam daman da ba dan kace ƙarya ba da za ta ce har ɗaukan ido yake yi dan tsabagen kyallinsa. Taɓa Hanna ta yi, kin ga abin da kika ja mana ko? Kin taɓo mana ɗan Balarabe. Yana ƙarasowa wani ni'imantaccen ƙamshi na ziyartar su. Da ƙyar Hanna ta tattaro kuzarinta cikin jarumta da ƙwarjini gare shi kamar zaki. Duk sai ta ji ya cika mata idanuwanta. A ɗan zafafe ta ce, tsayawa ka zo yi ko ka zo ba ta haƙuri ne? Shiru yayi ya tsaya kallonta. Eh, tambayanka nake yi, ka wani tsare ni da ido. A zafafe wani sodda ya kanta da niyyar marinta. Kaftin Ahmad ne ya saurin tsare shi. Ka tsira da aikinka kawai, ya faɗa masa. Rike ƙugu tai tana ƙara karairaya, sannan ta ci gaba da cewa, ai dama na san irin ku ba ku san darajar ɗan adam ba, burin ku kawai ku ci mutuncin kowa. Ko kaɗan bai ji zafin maganan ba, sai ma wani sanyi da yake ji zuciyarsa tana yi. Ga wani irin girman kyau da cikan ido da ta yi masa. Wutar santa ne ke ƙara ruruwa a cikin ƙoƙon zuciyarsa. Hamida ce take ta taɓa ta akan ta bari, amma ture hannunta take kawai. Wasu daga cikin sojojin ne suka yi kanta a hasale, daga musu hannu ya alamun su koma. Haka suka koma ba don ransu ya so ba, sai huci suke a ranan. To, ni dai na ce yadda kuke zabga-zabgan nan, in aka bar ku ya za ku yi da ita. To, ni fa ina gefe kuma kar ku ce an ganni. A hankali nake yin abuna, in kuma kuka tona asiri to wallahi kamar walƙiya haka zan bar ku. Ƙarasawa ya har gaban lokacin sai faɗuwa gabanta yake yi wani dukan tara tara saba'in saba'in, ga wani irin ƙamshin da yake shirin rikita ta. Yatsunsa guda biyu ya sa ya ɓalɓale mata baki, ai babu shiri ta saki ihun azaba, sannan ya ce babu kyau irin rashin kunya ana gaba da kai. Babu kyau kama na gaba da kai rashin kunya, ya faɗa kamar mai yin raɗa. Ai kuwa tana sake baki ta ce Allah ya isa mugu zalimi. Ai bai san lokacin da ya waro idanuwansa ba, wato ita wannan yarinya ba ta da tsoro ne ko kaɗan ko? Ai ko bata ankara ba ya ƙara ɓalle mata bakin da yatsa biyu. Nan ma ta sake sa wani ihu a take kuma ta ce Allah ya isa, Allah ya isa min. Ai bata ƙara sa ba ya ƙara ɓalle mata baki. Ihu ta sa wannan karan har da bubbuga kafa, ta kusan sa yanzu dariya da ƙyar ya danne. Allah ya ai ba shiri ta sa ta baukan hannunta ta rufe bakin. Dan sun koyowa ya ce Allah ya yi me? Wata uwar harara da ta doka masa har da haɗa rai. Yayi ya ce idan kika ƙara yi wa wani rashin kunya ni da ke, ya faɗa haɗe da nuna kansa da ita, wanda in ba ita ta gani ba babu wanda ya fahimta. Yana juyawa baya baya ta ce kuma sai Allah ya saka mu. A hankali kamar mai tsaro ya ji ta, ai kuwa karab a kunninsa. Juyowa ya ƙare a tsorace ta yi baya, dakatar da ita yi, sannan ya matso yadda babu wanda zai ji mai ce. Ya ce idan kika yi haƙuri wannan ma za ki rama da kanki. Yana faɗin haka ya juya ya bata a daskare a gun, ta kasa gane wannan maganarsa ta ƙarshe. Juyawa ya wajen Hamida, sake fuska ya yi wani irin kilasma da ya sake mata, wanda ya sa Hamida sake baki kamar wata doluwa tana kallon shi. Cikin kwantar da murya ya ce sorry da ban san haka zai faru ba, ki haƙuri ko? Haɗe wani miyau ta yi bakinta har yana bari, ta ce babu komai. Wata ‘yar dariya ya yi, oke ko za ki shiga mu sauke ki? Wani baƙin ciki ne tunnuki Hanna, ganin yadda Hamida ke bin sa da ido kamar sokuwa. Haka kawai ta tsinci kanta da jin haushin su duka. Fu ta bar musu wajen ta yi ta nufi gidan Anti Hindatu. Kallon su duka suka bi ta da shi, sannan ya dawo da kallon sa kanta. Mu je ko? Ya ce mata. Kallon su ta yi sannan ta ce idan na tafi ba za ta ji daɗi ba, kuma kaga ita ba kuwa ce ba ta san gari ba. Ta faɗa irin ba haka ta so ɗin nan ba.
Kar ki damu, ki je ki kwantar mata da hankali, na ga kamar ranta ya ɓaci, kar ki bar ta cikin ɓacin rai ko? Kallon mamaki ya tsaya yi musu, kanne mata ido ɗaya yayi, sannan ya juya ya nufi motarsa. Kaftin Ahmad ya gani sai wani riƙe dariya yake, harara ya balla masa. Kai tsaye mota ya wuce, suka rufa masa baya suka tafi. Duk abin da malam ya buƙata amma ta shirya ta kai mishi, suka kai masa. Ya umarce su da su dawo gobe. Kai tsaye washe gari sassafe suka wuce, ya shaida musu cewa komai ya wakana, amma ba zai ce ba zai taɓa yin aiki ba sai da ranar da Hanna suka haɗu da Najib. Abin da Amma bata sani ba shine ta ce wa malam ya raba ta da Najib, amma bata ce masa ya raba ta da komai kowane saurayi ba. Yau ne ranar da su chief suka yanke dan yin mitin akan MG. Sun taru a wani ofis wanda duk kujerun a zagaye yake da kujera. Ofis ɗin a zagaye yake da kujeru. Zama suka yi suka fara gudanar da abin da ya kawo su nan garin Abuja. Duka duka anan na kawo ƙarshen wannan labari na littafi na huɗu, wato mai suna Bibiya Ta Ake Yi. Sai mu haɗa littafi na biyar wanda yanzu muka fara labarin cikin yardan Ubangiji. Kada ku manta, labarin ya samu rubutu daga Zainab Bawa, ita ce kuma mai hakkin mallakar labarin, wanda ni na ku ɗan kore Abubakar Sadiq Namiji 1 na karanto muku shi. Duk da dai na san cewa Mrs. Ibrahim Maiduguri kin fa yi ƙoƙari wurin fara sauraren wannan labari, ke ce ta ɗaya ko? To ai kenan, amma ba dole ba ne ke ce za ki gama saurare duka. A bisa wannan nake cewa mu kasance tare domin jin daɗaɗɗen labarai a channel na mai albarka, wato Sadiq Namiji 1, wato Sadiq ɗin da Sadeeq, sai kuma namiji 1 ɗin. Kana yin sacin a YouTube za ki samu, za ki samu, za ku samu, za su samu, kowa da kowa zai samu domin daɗaɗɗen labarai daga ciki har da wasu shirye-shirye na kala-kala. Duk abin da kike da buƙata, in dai abin da ya shafi entertainment ne, ki neme ni kawai, insha Allah. Zarin menene naki, daminki, kunshinki, abinki, ko ma menene ya tsinke a bakin kaba ko? To haka ake faɗa, in ji Hausawa. Su kuma bare bare ba mai suka ce. To kar ku ga laifina, so so ne amma san kai yafi. Saboda haka mu haɗu a littafi na biyar don jin yadda za ta kaya daga ni naku Abubakar Sadiq Namiji 1 ɗan Jalingo.